أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. A bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin tauraro. Amma kafin mu shiga cikin fassara, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like ɗin bidiyon idan ya fa'idantar da ku, sannan ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Tauraro a mafarki yana daga mafi ɗaukakan mutane, wato wani mutum ne maɗaukaki. Don haka wanda ya mafarki ya ga taurari masu haske sun taru a gidansa, to wannan mafarki yana nuni da ainihin shi mai mafarkin zai haɗu da wasu shugabanni. Wanda ya ga wasu kuma taurari marasa haske a ainihin gidansa sun taru, taurari sun taru a gidansa amma taurarin ba su da haske, to hakan na nuni da ainihin wasu maɗaukaka mutane, wasu shugabanni za su taru a gare sa akan wata musiba. Kamar a misali a ce za su zo masa kamar gaisuwar mutuwa ko gobara da makamantansu, Allah ya kiyaye. Sannan wanda ya ga taurari masu yawa a masaukinsa, to hakan na nuni da ‘ya'yansa za su yawaita insha Allah. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga taurari masu girma, manya-manyan taurari suna ta haske kawai, kawai ya hango manya-manyan taurari suna ta haske, to wannan mai mafarki zai samu alkhairai da nagarta da sarauta da ɗaukaka insha Allahu. Sannan wanda ya mafarki ya ga yana riƙe da taurari ƙananu a hannunsa, to wannan zai samu sarauta tsakanin mutane. Idan kuma ya yi mafarki sai ya ga taurari a kansa, to wannan mai mafarki ainihin taurari a kansa masu haske, to wannan mai mafarki zai zama abin ambato a cikin mutane, kuma zai fifici ainihin tsararrakinsa. Kuma dalilin da ya sa zai samu wannan daraja shine saboda zai hidimta wa wani maɗaukakin mutum insha Allahu. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga yana cin taurari, sai ga taurari yana cin su a baki, to wannan mai mafarki mafarkinsa na nufin yana cin dukiyar mutane kenan, kuma yana halaka su, Allah ya kiyaye. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga ya haɗiye ainihin taurari, yana haɗiyan taurari ko kuma ya haɗiye tauraro ba tare da ya ci ba, ba tare da ya tona ya ci ba, kawai sai ga ya haɗiye tauraro, to wannan mai mafarki zai shiga cikin manya-manyan mutane da al'amuransa da kuma sirrinsa. Sannan sau da yawa irin wannan mafarki na haɗiyan tauraro yana nuni da ainihin shi wannan mai mafarki yana zagin sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda, Allah kuma ya tsare mu daga ɓatanci a gare su. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga ya zama tauraro, to shi mai mafarkin zai samu wadata da ɗaukaka insha Allah. A nan muka zo muku ƙarke daga fassarar mafarkin tauraro, amma kada ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan ku yi like ɗin bidiyon namu idan ya fa'idantar da ku, sannan kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.